Hello, assalamu alaikum guys. In this video zan muku explaining akan all types of liquidity. Kamar duk wani type of liquidity wanda ni dai na samu good understanding akan shi kenan. So zan muku explaining akan waɗannan misali types of liquidity din kamar yadda na ce. Liquidity ɗin nan akwai abubuwa da dama da ya kamata a ce ka sani ko kuma ka ƙara sani, ka kula da su a wannan liquidity din. Saboda definitely ina mai tabbatar maka, idan ka ji an yi maganar liquidity, one or two, one way or the other za a samu a yi mentioning wani abu wanda kwata-kwata baka san shi ba a wannan trading industry din. Koyaushe mutum ƙoƙari yake yana improving knowledge ɗin shi, saboda shi ilimi ba a gama neman shi. So idan kana da interest misali kuma akan abin da ya shafi mentorship program nawa, so za ka iya dubawa a description na wannan video. So za ka iya applying ka gani idan wani abu ne da zai taimake ka. Ina da tabbacin if you are serious trader, wannan abin zai contributing a career naka sosai. So da wannan nake cewa kuma kai liking wannan video, then mu fara lecture ɗinmu kuma kamar haka.
Yawwa guys, so wannan liquidity ɗin, kamar yadda na yi maganan cewa za mu yi duba a kai, like ku fahimci meye liquidity ɗin, meye amfanin liquidity a gurinka. So normally liquidity, idan ka ji an yi maganar liquidity, to kawai ana nufin cewa kuɗi ne a market. Liquidity, kun fahimta? Kuɗi ne kawai da yake market. So shi ne abin da yake taimakawa market tana moving, ta ma yi sama ne, ta yi ƙasa ne, ta yi changing direction ne. So liquidity ne abin da yake taimaka mata. Kamar yanzu ka ɗauka cewa kai ne kake tafiya da mota ko mashin. At some point in time za a samu cewa za ka tsaya ka ƙara mai. So menene ka ƙara, like abin da zai baka daman ci gaba da wannan tafiyar taka. So shi ma wannan liquidity ɗin shi ne abin da yake yi koyaushe. Zai tsaya misali price ya je ya yi seeking ina ne liquidity yake, ya je ya yi hunting nashi, ya samu ya ga cewa ya ɗau liquidity ɗin. In ya ɗauka, kafin ya ci gaba da trading a direction ɗin da yake so ya je. Then moving on akan me ya amfanin liquidity a gurinka. Amfanin liquidity a gurinka shine, misali a duk lokacin da ka zo kai analyzing market cewa ga abin da za ka yi buy ne ko sell, liquidity shi zai taimaka maka in order ka yi fulfilling abin da kake buƙatan achieving. Saboda kana buƙatan a ce kasuwa yana tafiya ne, baka buƙatan a ce lokacin da ka zo ka shiga trade kana so ka maybe yi buy ko ka yi sell, a samu price baya wani tafiya, baya sama baya ƙasa da sauransu ko. So okay, wannan drawing ɗin duk part of like examples inda na ba da ne a cikin lecture ɗin. Za mu kai gurin da za ku ga komai insha Allah. So kuma akan lecture ɗin.
Yawa guys, just a quick tip kafin mu fara bidiyon nan da nake so na sharing da ku. Wannan wasu recent trade ne da na ɗauka. So idan kun lura, wannan trade ɗin at the end of the day na yi losing nashi. Then na ƙara ɗaukan wani position a nan gefen da na ga wani opportunity. So na je first TP ɗina, na ɗauki profit a nan gefen. Then ina jiran like idan trade ɗin ya ji wannan matakin kuma, like zan ƙara ɗaukan wani position, short position. So abin da ke faruwa dai, ina so kawai ku fahimci cewa duk wanda yake trading ba zai ce maka 100% winning kawai yake yi, baya lose ba, no. Dole zai zama na cewa kana losing wasu trade. So zan nuna muku abubuwa akan liquidity wanda at basic level su ya kamata a ce ka fara sani. Zan nuna muku theory kuma in nuna muku a cikin chart. Wannan duka previous trades ɗin da na ɗauka ne misali. As in kuna gani, za ku iya identifying like me ake cewa abin trades ɗin da nake ɗauka, yadda suke kasancewa da komai. So wannan ma wani recent trade ne da na ɗauka. Wannan trade ɗin na yi ending up taking TP1. Daga nan kuma menene, sai trade ɗin ya fara reversal. Da trade ɗin ya fara reversing, so I feel that lokacin ba zan iya ci gaba da holding trade ɗin ba, sai na fita trade ɗin saboda na fita a break even ne. So yanzu moving on akan abubuwan liquidity ɗin nan, kamar yadda na ce za mu yi duba a kai. So first thing first da za mu fara a kai, bari na canja chart ɗin mu dawo candlesticks saboda wancan Heikin Ashi ne. Okay. So akwai abubuwa da dama da zan nuna muku like akan wannan liquidity. To kamar yadda na gaya muku, normally za mu fara duba akan abin da ya shafi theory. Idan mun yi theory kuma, sai mu dawo kuma a real chart mu ga abin da ke nan ba. Okay. So yanzu first Misali, za mu ɗauki kamar liquidity kala biyu ko kuma kala uku da zan nuna muku wanda suke da amfani ka fara sani a matakin farko. For instance, misali, so akwai abin da muke cewa kamar equal highs, akwai kuma abin da muke cewa equal low, akwai trend line liquidity da sauransu. Akwai duka wannan kalan liquidities ɗin. So yanzu kuma, kamar yadda na ce dama, za mu ɗauki examples wanda kowa zai fahimta insha Allah. Wannan liquidity ne daban, misali za mu yi identifying nashi, then sai mu ƙara duba akan wani kuma shi ma, so we can identify it. Misali, za mu iya cewa kamar haka, for instance, muke da. So shi ma wannan ɗin zan iya muku, ina so na yi abun yadda insha Allah kowa zai fahimta kuma zai iya ma wani bayani akan abin da ke faruwa akan wannan liquidity ɗin da nake magana. Shi yasa nake so na zana abun da kyau. So fine, we have the first two. Then za mu iya ƙara duba akan this type of liquidity da muke da shi wanda yake zuwa in this type of scenario. So we can keep this haka. Then kuma za mu iya ƙara bring space ɗin nan, zai ɗauki abin da zan samu ku a nan. Okay. Za mu ce kamar muna da previous day. This is the low na previous day da muke da shi. So price ya mana wani abu haka, misali, for instance. So let's say muka zo on another day muna trading a haka, kamar a wannan range in haka. So let's keep it a haka misali. So normally abin da nake so ku yi assuming, wannan shine na farko, na biyu, na uku, na huɗu. Wanda for instance a matakin farko za ka iya fara focusing akan su kawai, akan wannan liquidity ɗin, kuma in ka fahimci waɗannan abubuwan za su taimaka maka sosai. Na farko muna da wannan, kamar yadda na ce, shine misali equal highs. So wannan equal highs ɗin, abin da kawai ake buƙata normally a samu shine ya zamana cewa misali kamar kana da high guda biyu inda price ya je. So kuma menene, sai ya zamana cewa they are similar to from the first one to second one, suna da similarity akan zuwan da price ya yi akan kowanne, kun fahimta? So yadda za ka iya saka abun shine misali, for instance, za ka iya ɗauka cewa yadda kake da, let's say, wannan gefen, bari na ɗaukan muku trend line mu saka a gefen nan. For instance, mu ɗauka daga wannan high ɗin sai mu zo akan misali kuma wannan high ɗin. So idan kuka duba a nan gefen misali, they match, kamar sun yi matching ba? Ok, fine. Abin da nake so mu gani kenan. So wannan matching ɗin da suka yi yanzu, normally abin da hakan ke nuna maka shine cewa wannan gefen liquidity ne. So za ka yi identifying nashi as equal highs kenan, liquidity ne. Gashi wannan liquidity ne. Then moving on to next wanda zan nuna muku wannan, kun ga idan kun lura yana zuwa a sama ne. A duk lokacin da kaga cewa misali an samu price misali ya je ya baka wani high, sai kuma ya ƙara zuwa gaba ya ƙara baka wani high wanda is equal to kamar irin wancan high ɗin, kuma sun zo a za ka iya saka trend line misali ya hau su. So normally za ka ga cewa kana da liquidity ne a nan ɓangaren. Kun fahimta? Sabida like kana da equal highs. So in aka yi maganar equal highs, wannan shine example na liquidity na equal highs. Abin da yasa na zana muku shi a haka, kind of price ba zai yiwu normally a ce ai kun san yana tafiya ne so ɗaya kaman, ko kuma a ce price leg biyu ɗin nan ne kawai ko wani abu, shi yasa na ƙara muku da wannan. So wannan equal highs a su ne za ka yi focusing, misali kana da liquidity a nan, kun fahimta ko? Then moving on next, akwai wanda yake zuwa equal lows kenan, kamar yanzu for instance wannan ɗin. So wannan za ka yi identifying nashi as equal lows.
Wannan equal lows ɗin misali yana zuwa ta ƙasa ne, kamar a lokacin da price yake trading high kenan, yake trading a sama. So wannan za ka yi identifying nashi as liquidity. So kuma zan yi ƙoƙari duka mu je a chart, sai na nuna muku irin wannan abun nan da nake magana. So sai ku ga komai yadda ya kamata kenan. So wannan ɗin, kamar yadda na ce, for instance, shine equal lows. Wannan equal lows ɗin liquidity ne. Zaman shi na liquidity kuma, kaga for instance in ka duba za ka ga cewa kamar wannan equal highs ɗin ne, shi ma kana da kamar touch guda biyu ne idan ka saka trend line ɗinka da ka samu. Ga kamar misali ɓangaren touch na farko da ka samu, ga gefen misali touch na farko, ga touch na biyu. Idan ka saka trend line za ka ga abin da zai baka kenan. So fine. Then moving on next, muna da trend line liquidity. Wannan trend line liquidity ɗin normally liquidity ne wanda zai faru kamar for instance trend line ɗin nan zai iya, idan price yana tafiya a sama ne, so za ka samu misali a nan wannan low ɗin zai zama na cewa akwai liquidity da ke relying a wannan gefen. Kun fahimta? Da akwai liquidity da yake relying a wannan gefen. So zai zama da cewa for instance nan gefen duka liquidity ne. Duka wannan it will be liquidity, da wannan ɗin da wannan, saboda in ka ɗauki trend line za ka ga cewa kana da like kusan how many touches? Kana da 1, 2, 3, 4. So ko da touch uku kawai kake da, misali gurin da price ya yi touching kamar guda uku ne kawai leg inda ya yi touching, so kana da wannan trend line liquidity. Kun fahimta? Wannan da kuka ga kuma na saka muku shi differently, ga shi. Shi wannan normally za ka yi identifying nashi as previous day high ko kuma previous day low. Abin da hakan ke nufi shine kamar normally yanzu a ce muna a wannan ranar ta yau, so zai iya kasancewa ai in Allah ya sa muna da rayuwa gobe za mu tashi. Ba mun waye gari wata sabuwar rana ba. Ok, na ga I need to fix something. Ina zuwa, zan ci gaba. Ok, fine. So wannan normally kamar yadda na ce muku shi, mu ƙara duba akan trend line liquidity ɗin. Yadda za ka yi identifying nashi shine, for instance, mu ƙaddara kana da wannan legs ɗin, kamar for instance mu ce wannan leg ɗin na farko ya zo maka a haka ne, then ka samu wannan leg ɗin ya zo maka kamar a haka misali ko, they are similar to irin kamar yadda in ka ɗauki trend line ka saka zai maka touching nasu. Normal a chart live example ba za ka samu ka ce ka samu irin ya zo maka yadda kake buƙata ba, but for instance abin da kawai ake so ka ɗauka misali daga farko zuwa ƙarshen nan, sai ka gani touch nawa kake da a gurin nan. So idan kun lura za mu iya jawo da trend line ɗinmu baya haka. Idan muka dawo da shi a baya, like sai mu auna mu ga touch nawa muke da akan wannan misali trend line ɗin. Muna da like 1, 2, 3. Muna da like 3 touches. So normally akwai liquidity da yake relying a ƙasan wannan misali lows ɗin da yake nan. Kun fahimta ko? So wannan shine trend line liquidity. Wannan za ka yi identifying nashi as liquidity shi ma. Then moving on next, wannan da na fara muku bayani. So shine zaman previous days high and low. Kamar ranar da ta wuce misali high ɗinta da kuma irin kaman low ɗinta. Wannan shine. So normally a wannan example ɗin zai zama da cewa wannan gefen misali wannan low shine previous day low ɗin. Kun fahimta ko? Then for instance mu ɗauka cewa wannan gefen kamar for instance bari na raba muku. Mu aje cewa a wannan ɓangaren misali ko kuma let's use a box. Zan yi using box yadda abin zai fi a fahimta da kyau, saboda kar na caɓe chart ɗin da sauransu misali da yake nan gurin. So for instance ka ɗauka cewa misali nan shine previous day low, wannan part ɗin. Wannan shine previous day high ɗin. So abin da za ka yi shine misali za ka ce daga wannan gefen zuwa wannan part ɗin shine previous day low da kuma previous day high ɗinka. So menene nan? Kana da low ɗinka, wannan part ɗin kuma kana da previous day high ɗinka kenan ko? So normally liquidity yana relying Akan misali previous day low da kuma previous day high ɗin nan. Sabida nan misali zan ƙara muku dividing. Okay, bari mu using box ɗin. So ka aje zaman cewa misali wannan ɓangaren shine zaman like inda ƙarshen gurin da price ya yi trading a wannan previous day ɗin, kun fahimta? Wannan cikin wannan box ɗin, bari na ƙara column box ɗin yadda za ku gani maybe da kyau. For instance. So, okay, let's make it even more black yadda za a gani da kyau nake buƙata. So, kamar wannan yanzu, let's assume cewa a cikin wannan box ɗin, wannan grey line ɗin da kuke gani ko, shine nan shine low, previous day low, kamar a jiya nan ne ƙasa inda price ya je gaba ɗaya. Kuma wannan high ɗin shine last high ɗin da price ya je gaba ɗaya a jiya misali a cikin wannan box ɗin. Kun fahimta? So in ka lura misali daga wannan zero ɗin misali kamar zuwa wannan one ɗin, kamar shine misali previous day low, previous day high. So akwai a lot of liquidity da yake relying a nan ƙasan wannan low ɗin na previous day da kuma high na previous day ɗin nan. So normally abin da zai faru for most of the time, idan ranar gaba ta zo misali kamar sabuwar rana ta zo kenan ba, so zai zama na cewa zaka ga an yi taking wannan misali ɗaya daga cikin high ko kuma low na previous day ɗin nan. Saboda in ka auna zaka ga cewa misali daga nan kenan zuwa wannan gaba muna da sabuwar date kenan ko. So for instance, bari na ɗauka muku kaman daga haka kenan misali. Let's use it wannan ɓarin cewa shine sabon date ɗin da muka shiga. Zaman shine sabon date ɗinmu. Kun fahimta? So daga wannan ɓarin, let's say shine zaman sabon date ɗinmu. Let's change the color na ga which color zai yi a nan gurin wanda zai bamu daman gani da kyau. Okay, let's use this red color haka. Fine. Wannan misali shine zaman previous day low ɗin. Let's change the color shi ma wannan ɗin. Let's see blue zai shiga a gurin. Okay. Wannan shine zaman previous day low. Wannan shine zaman previous day high. Wannan shine last ƙasan da price ya je a jiya kenan. Wannan shine high ɗin da price ya je a jiya. Moving on next, ranan gaba da ta zo, kun ga menene? Muka je muka yi sweeping wannan misali previous day high ɗin. Akwai liquidity da yake relying a nan gefen da dama. Sabida kind of in ka ɗauka ma a nan gefen za ka iya cewa ai kana da menene, kana da wani trend line liquidity, kana da wani equal highs a nan gefen, kana da equal highs. So wannan za ka yi fixing nashi as cewa kana da liquidity a gurin. So menene? Mun je mun yi taking out nashi. Gashi an samu price ɗin nan ya je ya yi taking out wannan part ɗin ko. So normally yanzu da price ya je taking out wannan, kun gani mun ɗauki previous day high kenan. Liquidity ɗin da yake relying a nan gefen an sweeping nashi, an kammala da shi. So it may be a, me ake ce ma abun, wannan run liquidity ne ko kuma liquidity sweep ne kawai aka samu, ko ma dai menene, za a samu cewa price ɗin nan idan ranar gaba ta zo, so zai je ya yi sweeping misali in wannan previous day high ɗin, in kuma ya je ya yi sweeping wannan previous day low. Za a samu ɗaya daga cikin wannan, ko kuma a samu cewa in both ways misali zai iya kasancewa price ɗin nan misali ya je ya yi sweeping wannan misali previous day high ɗin nan kamar yadda ya yi a nan. Menene? Sai price ɗin nan ya ci gaba da trading misali, for instance, imagine kamar haka kenan. So at the end of the day za ka iya ganin za a iya kaiwa gurin da za ka ga ka yi sweeping gaba ɗaya misali wannan part ɗin. Let's assume price ɗin nan ya mana wani abu haka. Let's assume wannan price ɗin shine abin da ya mana. Ina so yadda abin zai fito clearly, yadda kowa zai fahimta abin da nake nufi. Okay. Let's assume price ɗin nan wannan shine abin da ya mana creating. So if ka lura abin da ya faru a nan menene? Mun je mun yi sweeping misali previous day high ɗin nan ko? Then again price ya ƙara trading lower, Wanda sai da ya je ya mana kuma sweeping again wannan previous day low ɗin da muke da. Ko? This is abin da muka samu a wannan scenario ɗin. So wannan is part of abin da zai iya faruwa kuma yake faruwa, saboda a kullum kusan kowace rana sai an yi sweeping previous day high ko kuma previous day low. So kuma duka wannan guraren, most of the time akwai a lot of orders da suke relying a previous day high da kuma previous day low. Then bacin orders kuma akwai kuma stop losses da dama da yake relying a wannan guraren. Wasu za su shiga trade ne, wasu kuma nan ne stop loss ɗinsu yake. So za a je a yi triggering wasu orders, a je kuma a yi sweeping wasu, a fitar da su, ya danganta kuma kafin price ya ci gaba da trading misali a direction ɗin da yake so ya yi trading wannan time ɗin. So yanzu, for instance, moving on to the chart, wannan equal highs ɗin bari mu yi identifying nashi a cikin chart example ko? Tunda na ce mu fara ɗaukan shi, shine like na farko, na ɗaya kenan. So wannan equal highs ɗin za mu iya using, let me take the chart yadda abin zai fito sosai ya zama da cewa kowa ya gane abin da ke faruwa. Okay, let's use this. Yanzu abin da ke faruwa a nan, if I can see clearly, menene muke da shi a nan? Muna da equal highs. Wannan equal highs ɗin da muke da, liquidity yana relying a cikin wannan equal highs. Me na gaya muku? Idan akwai equal highs, at some point in time with high probability price zai je ya ɗauki wannan liquidity ɗin kafin ya ci gaba da trading. Me ya faru kuma a nan? Gashi nan muna gani, sai da price ɗin nan ya zo ya yi sweeping wannan liquidity ɗin kafin price ya ci gaba da trading a inda yake so ya yi trading. Gashi, if you can see it, wannan shine actually abin da ya faru a nan gefen. Sai da price ɗin nan ya je ya yi sweeping wannan gefen. Bacin ya yi sweeping, dama shine intention nashi, zai trading lower, but shi liquidity kamar fuel ne, kamar shi ne ƙarin abin da misali zai taimaka ya zama na cewa price ya yi trading a direction ɗin da yake so. Kun fahimta? Shi ne misali abin da ke faruwa. Nan muna da equal highs ɗin nan. So kun ga wannan equal highs ɗin da na nuna muku, kamar yadda na ce shi ne wannan ba? Okay, fine. So what we can do next is za mu yi identifying kuma equal lows. Wannan equal lows ɗin sai mu ƙara dubawa a cikin chart ɗinmu, sai mu gani ina ne za mu samu equal lows ɗin da nake magana. Saboda shi ma a equal lows normally za ka samu cewa akwai liquidity a gurin. So let me move wannan a baya mu gani me muke da shi a nan. So let's take our trend line a haka daga nan ɓangaren zuwa wannan gefen. So at least wannan gefen da is liquidity. Kun fahimta? They are equal lows. Wannan ɓangaren za ka yi identifying nashi liquidity ne a gurin. Sabida me ya faru kuma? If you check abu na gaba, sai da price ya zo ya trading lower a ƙasan wannan gurin. Kuma intention na price ɗin nan, duk inda liquidity yake zai je ya yi grabbing nashi. In ma ya zama run liquidity ko kuma ya zama liquidity sweep. Gashi nan sai da muka zo gefen nan muka ɗauke wannan liquidity ɗin, then muka je muka ɗauke liquidity da yake a sama gefen nan, equal highs ɗin nan da kuma equal lows ɗin nan duka sai da muka ɗauke. So this equal lows kuma again equal lows. Bari mu ƙara duba wani example da yake a nan gefen. So kun san na gaya muku dama kuma, for instance, a trade za ka yi winning wasu, za ka yi losing wasu. This is part of trade ɗin da na gaya muku. Wannan trade ɗin, ya ake cema abun, na yi winning na trade ɗin. Saboda like I'm not showing this to brag ko kuma wani abu, no, just to, let's say, kind of motivate some other people that are trading in this space. Kun fahimta? Just to motivate some people to know that you can do it. If wani zai iya zuwa ya yi abu, so kai ma za ka iya zuwa ka yi abun nan fa. It's not that complicated. Kar ka yi complicating abubuwa. Yadda ka ga wani ya je ya yi abu, kai ma za ka iya tsayawa ka yi wannan abun. Normally kun ga abu kaɗan ya rage nan a yi stopping out ina, but by the grace of God ina a cikin trade ne. Har aka je menene Ga gurin da trade ɗin ya yi closing. Wannan shine abin da dama na zana tun lokacin da muka zo gurin nan, kafin mu zo nan gurin, gashi. So na je full TP. Then moving on next, wannan misali liquidity na gaba da nake so na nuna muku, so shine equal lows ko. Wannan equal lows ɗin, nan gefen muna da equal lows. In ka ɗauka daga nan zuwa nan, you actually have equal lows a nan gefen. Let's zoom it. Gashi. Let me hide wannan, like yana takurawa ba. Let's hide it. Ga wannan ɗin. Wannan ɗin normally muna da liquidity a nan. So za ka identify wannan cewa liquidity ne saboda is relative equal lows. Ba dole sai ya zo maka cewa, for instance, mu ɗauka haka, akwai abin da yake confusing wasu, ba sai ya zo maka a haka straight line ba. But as long as zai zama na cewa bai zo irin cewa ya zama kamar trend line liquidity ba, kuma ba a samu irin kamar touch guda uku ba aƙalla misali, ko kuma touch huɗu. So idan dai aka samu two touch ɗin nan misali ko, so za ka yi identifying nashi as liquidity ne a gurin. That is what I want you guys to understand. Kar ku yi complicating abubuwan nan, ka ɗauki komi simple. They are all simple. So ba abin da zai zo ka ga cewa yana da wahala idan ka ɗauki abubuwa ka aje su sai so simple. Yanzu for instance, a nan gefen, for what I can see, a nan gefen we have wasu equal lows a wannan ɓangaren, gashi. If we take this zuwa wannan ɓangaren, shine equal lows ɗin da muke da a nan gefen. Gashi, wannan shine na muku identifying a haka. So even akwai this liquidity da menene, za ka yi identifying nasu a gurare da dama a cikin chart. Kun fahimta ko? So yanzu mu ɗauki liquidity na gaba da za mu example da shi, shine trend line liquidity ko. Wannan trend line liquidity ɗin, normally na gaya muku idan price ya zama na cewa this trend line liquidity at some point in time zai je ya yi sweeping wannan liquidity ɗin, kafin ma in zai yi trading high ne ko kuma wani abun, ya je ya yi trading high ɗin shi. So yanzu for instance, let's imagine nan gurin me muke da? Muna da like gashi one touch ko two touch, three touch, four touch a nan gefen. After an yi wannan abun, price abun da yake nuna wa mutane a nan gefen shine menene? Yana trading high, yana trading high ba? Okay, so let's watch out abun da ya faru a wannan gefen. Ba ga chart ɗin ba? Wannan part ɗin misali, let's use this. Ga wannan low ɗin ko? So mu je gaba ku ga abin da ya faru. Price normally yana seeking out liquidity. Kuma zan iya gaya muku cewa the main reason da yasa ko a nan gefen kuka ga price ɗin nan ya trading high a haka ko, akwai liquidity ɗin da yake a sama. Muna da equal highs a nan gefen, gashi. In ka zo ka yi identifying, za ka gani muna da like up to three touches ma, three or four touches na equal highs, gashi. Duka zai zo maka, za ka yi identifying nashi a nan gefen, gashi abin da muke da. So when you check, za ka ce yanzu kana da one touch, two touch, three touch, four touch akan wannan trend line ɗin ko? Ok. So in ka duba abu na gaba misali, me ya faru? Gashi nan gefen ba? Menene? Sai da price ɗin nan ya zo ya yi trading lower. Saboda akwai this bunch of stop losses da yake a nan guraren na mutane da aka yi grabbing a nan gefen guraren mafi yawa. Saboda akwai yanzu wanda suke assuming cewa ok, an zo first touch, sun ga an samu reaction to the upside. Aka zo menene, second touch, aka samu wani reaction wanda kuma ya fi na baya da aka fito. Aka zo fourth touch, suka ga cewa kamar za a samu wani reaction ko kuma wani abu. Misali, for instance, akwai patterns da dama da price zai dinga creating just to trick people wani lokacin. So menene? Aka zo aka yi sweeping, aka kwashe gaba ɗaya wannan liquidity ɗin. Aka je kuma a sama menene? Aka kwashe duka liquidity ɗin da yake a nan saman shi ma.
So duka wannan abubuwan ba abu ne mai wahala ba. Once ka kalli lecture ko na waye aka ma bayanin wani abun ka ga baka fahimta ba, ka samu ka ƙara kalla. Insha Allah za ka fahimci abin da ke nan. So wannan kun ga misali mun identifying liquidity kala nawa? Kala uku. Kala uku muka yi identifying liquidity ɗin nan. Liquidity ɗin nan guda uku muka yi identifying. Let's check this trade da nake abun nan, da nake dubin zuwan shi high. So this is like live chat nake baku normally. This is what is currently happening. Ko da nake, what is it called? Wannan lecture ɗin. This is abin da yake faruwa a nan. Me muke da shi? If you can see, a nan gefen price in still there's high probability cewa zai approaching take profit ina na wannan gefen. Kuma yana approaching take profit ina like wannan part ɗin. Gashi ba da jimawa ba zan activate limit order. Dama ina da limit order set in my own exchange. So this is what is going on there, me ke da sunan trade ɗin. So wannan su ne types of liquidities inda muka yi identifying, muka yi magana a kansu da komai. This su ne kan liquidity ɗin. So let's take it back. Ya zama na cewa mun ƙara duba akan all these types of liquidity. Menene na farko? Mun yi identifying equal highs, muka je muka yi identifying equal lows, muka je muka yi identifying trend line liquidity. Menene ban nuna muku ba? Na uku, na ƙarshe shine wannan previous day high da kuma low misali ko. So yanzu abin da za mu yi, akwai this indicator da zan apply wanda za ta mun separating like previous days ɗin nan high da kuma low. Kun fahimta? So okay, the indicator is already here ma. Okay, zan yi pausing, zan ɗauko indicator ɗin da nake muku magana. So whatever it is, ko kuma let's continue, ba sai na yi pause na komai ba a nan gefen. Let me remove this. What is going on da na ce, what am I clicking? Okay, so the indicator da zaka iya amfani da ita ita ce wannan Sessions by LuxAlgo. Sessions by LuxAlgo. So indicator ɗin ta zo, gashi Sessions ta zo ba. Okay, fine. So what I will look to do is na on na indicator ɗin. Idan na kunna indicator ɗin, normally currently abinda kawai nake so indicator ɗin ta like nuna mun, ta mun separating previous day. Kun fahimta yadda ku za ku gani da kyau? Saboda ni normally a nan ƙasan ina da all abin da nake so na gani, zan iya gani. Gashi nan gefen misali in kuka duba muna a 12 ko? Yaushe ne 12? Nan still muna a cikin 12. Okay. So sai mu ci gaba da dubawa menene nan muna a 11th, gashi ko? Still 11. Ga gurin da 12 ya fara nan ɓangaren ko? So in kuka lura abin da muke da shi a nan gefen, let's change time frame ɗin nan, mu je a like 15 minutes. Okay, yanzu we are in the 15 minutes time frame. Let me check the sessions ɗin nan. Okay, da akwai settings ɗin da za ka yi, saboda wannan indicator ɗin na kashe. So that is why show daily divider. Bari na yi on nashi yadda zai nuna mana daily divider ɗin da nake so ku yi aiki da shi. So wannan in kuka lura gashi nan muna da Thursday. Thursday ko? Wannan in kana like rikicewa gurin ka fahimci
Ina ne previous day ɗin, ina ne next day, ko kuma ina ne low ɗin, ina ne kaza ko. So wannan zai taimaka maka. Yanzu abin da nake so ku yi aiki da shi nan menene? Muna da Tuesday, ranar Talata ba? Ok, mu ɗauki box ɗinmu. Wannan Tuesday ɗin, ga daga inda misali ya soma, ga inda misali Tuesday ɗin nan ya soma. Kenan ranar Laraba da muka fito, ranar Monday, ok, yes, ranar Wednesday da muka fito, nan shine asalin previous low ɗin ranar Wednesday, kun fahimta? But yanzu, for the sake of this, bari mu ɗauki daga wannan Tuesday ɗin yadda za ku fahimta without any confusion. Daga wannan Tuesday ɗin, ga highest, ga high, asalin highest point inda price ya je a wannan Tuesday, ga lowest way inda price ɗin nan ya zo a ranar Alhamis day. Ga shi a cikin wannan entire range ɗin, tunda bakin nan ai ga mun samu wannan abun ya mana dividing duka abun mu ko date ɗin. Nan muna a Thursday ko, nan kuma Friday, ranar gaba kenan ko. So wannan misali in kun lura, ga side wannan saman shine highest point inda price ya je, wannan kuma misali ƙasan shine lowest point inda price ya zo ko. Ok, mun yi identifying wannan, fine. So idan muka duba a gaba, me ya faru ranar Friday da muka zo? Price ya je directly. Menene ya faru a can? Like I'm seeing an yi, me yake da suna, ɗauke duka like liquidity ɗin da yake a nan gefen. Gashi shine nake gaya muku. Kun ga abin da ya faru a nan. In kuka je like ka taro lecture ɗin nan daga farko, a abin da na nuna muku na cewa previous day low da kuma high za a yi sweeping ɗaya daga ciki ko kuma biyu daga ciki. Wannan shine example na abin da yake faruwa. That is what I mean. So these things are simple, kun fahimta? Kar ka yi complicating abubuwa. Wannan ma the most abin da ya faru, like let me check, za ka iya identifying nashi as wannan gefen. What do you have? Akwai liquidity a nan gefen da yake relying. Let me take this down kaɗan muga abin da ke nan. Wannan sessions ɗin, ina ce ai mun san cewa wannan box ɗin, let's keep it a nan ko. Nan gefen shine inda Tuesday, Thursday ta fara. To a nan gefen, let's keep it here. Bari mu ɗauke indicator ɗin nan. I want to turn it off saboda ta bamu daman fahimtar abin da nake so na nuna muku a wannan lokacin. Yawwa. So nan gefen abin da nake so ku yi la'akari da shi shine me muke da shi? Akwai relative equal highs a nan gefen. Meanwhile, what is it? Kuna da liquidity a nan gefen. Menene? At the end of the day, sai da price ya je ya yi approaching, ya ɗauki wannan liquidity da yake relying a nan gefen. Then moving on, rana ta gaba, let's on our indicator again yadda za mu samu ganin ranakun ko. Ok, fine. Ga Friday muka zo ko, wannan shine Friday da muka zo. So unfortunately a Friday ba abin da ya faru, sabida Friday in ka ɗauka, wannan shine lowest point ɗin da price ya zo, wannan shine highest point ɗin da price ya zo ko. Ok, fine. So sai ka ce kenan kana da menene? Kana da wannan part ɗin daga nan zuwa kuma nan shine bakin Saturday, shine bakin Friday ɗinka, shine bakin Friday ɗinka. A nan ƙarshen nan ne Friday ta ƙare. So menene rana ta gaba da aka zo on Saturday? On Saturday nake so ku ga abin da ya faru. Me muke da shi on Saturday? Misali wannan shine lowest point in the price ya zo ko, Saturday. Then moving on next, ina ne misali highest point ɗin da price ya je? Gashi nan gefen, zaka iya identifying nashi a haka. Kuma at the end of the day mun ɗauki previous low, previous high na Friday ko a ranar Saturday. Gashi nan shine wanda ya kai ga sai da price ya je a wannan range ɗin. Where is it? Har nan guraren above wannan gurin ma nake tunani. Okay, bakin nan ne. So let's analyze wannan misali abubuwan da na muku marking, mu ga abin da ke faruwa a nan gefen, sai ku fahimci like abin da nake nufi sosai ko. Yanzu a nan gefen Let me hide wannan ɗin kar ya takura ma mutane. Okay. Yanzu abin da ke faruwa a nan gefen wannan da na fitar muku. Kun ga a nan normally kun san cewa muna a cikin ranar Thursday ne ko? Ranar Friday, ranar Saturday. So wannan entire abin da ya faru a nan gefen, misali price ɗin nan ya je ya yi taking out. Gashi. Wannan shine highest point inda price ya zo ranar Thursday. Ranar Friday menene muka je muka yi taking out? Wannan ko? Rana ta gaba menene? Muna da ranar Saturday ko? Ranar Saturday ɗin nan ga top way da price ya je. Wannan shine highest point wanda shine ya yi sweeping Thursday previous day kenan ko? Menene? Sai da price ya zo ya wuce wannan gurin. Kun ga abin da ya faru a wannan gefen. Sai da price ya je ya ɗauke wannan previous day high. So kamar yadda na gaya muku, haka za ka ga like abubuwan nan in cycles suna ta repeating. Haka za ka ga suna ta faruwa. In ka je ka duba sosai a chart ɗinka da sauransu, za ka ga duka abubuwan da na nuna muku za ka yi identifying nasu. They are like a ko'ina a cikin chart. Kawai kai ne za ka ɗan tsaya ka ɓata lokaci, ka kalli chart ɗin sosai, ka yi analyzing abubuwa sosai akan chart. So definitely za ka fahimci abubuwa da dama akan abin da ke faruwa insha Allah. So normally, to what is it called? Ya rage dai naka ne yanzu. Ka je ka ƙara duba abin da za ka duba, saboda ni nawa kawai in fito in gaya maka ga abun kaza, ga abu kaza yadda yake. Ka je ka yi applying abin da ka koya, ya rage ɓangaren ka ne fa. So wannan dai shine duka, that is it. Let's check wannan trade ɗin nawa. What is going on still a trade ɗin? Okay, we are getting some reversal to the downside. To it's normal. I will keep on holding the trade har muga abin da zai faru. Okay, let's go to the 5 minutes. So normally in kun lura ni idan like zan analyzing ko wani abun, normally ina using normal candlesticks ne, but for the sake of in zan yi like maybe zan screenshot ko kuma wani abun, ina using Heikin Ashi ne candlesticks. So I just prefer it, kuma they are like useful gaskiya a wasu ɓangarorin, but normally candlestick chart shine wanda mafi yawan mutane like suka fi sani, suka fi understanding. So kuma by the way, yadda wannan price ɗin ke dawowa, na gaya muku this is the part da na yi locking wani profit. Wannan gaban shine gurin da na yi locking wani profit, kuma kun ga price ɗin ya je, gashi ko ya je a sama. So I lock some profit a nan gefen. So kar wani ya je ya ga like price ɗin nan yana ta reversing, bai je to my asalin target point ko kuma na abu bai expecting ai ban yi making wani kuɗi kuma a wannan abin da ya faru ba. No, I make over 200%. I make over 200% ROI. Maganar like kuma almost 100 plus dollar ne making dala 100 da wani abu a wannan trade kawai. So wannan range ɗin da ya je, bai ma je asalin take full TP ɗina ba. To if trade ɗin nan ya yi ending up, misali duk abin da ya gama, misali ya je a like full TP na, I will make kuma another money part of it, saboda har yanzu trade ɗin yana tafiya. So this is it dai actually, abin da zan nuna muku kenan akan wannan liquidity ɗin. In ma screenshot na, like what is it called, bari na ƙara nuna muku wannan ɗin. Idan za ka yi screenshot ne ko wani abun, you can go on. Ga shi nan, saboda yana da kyau ka san su, ka fahimce su. Kuma ina gaya muku musamman previous day high da low ɗin nan, ka ƙara focusing a kai, za su taimaka maka sosai insha Allah. Yanzu misali ga shi nan, in za ka yi screenshot ne ko kuma like da yadda za ka yi, ya zamana cewa kana da su, kana da shi, za ka iya ƙara dubawa. So in kana buƙatar kai identifying wani abu ne, gashi wannan shine equal highs, wannan shine equal lows, wannan shine trend line liquidity, wannan shine Previous day high ko kuma previous day low. This is misali example ɗin da na baku a taƙaice kenan. Wannan shine at the basic level. Akwai abubuwa da dama akan liquidity. Zan ƙara sharing naku da su. Zan ƙara sharing maku wannan abubuwan kuma insha Allah.
Wow, alhamdulillah. Kamar yadda muka zo ƙarshen wannan lecture ɗin, ina da tabbacin yanzu ka samu good understanding akan all these types of liquidity da na nuna muku a wannan video. So da wannan nake cewa kuma idan kana da wani tambaya ne, directly kai comment a wannan video, zan ƙoƙari na ga cewa na amsa maka wannan tambaya insha Allah. So da wannan nake cewa kuma finally zan ku a video na gaba. Yours, AB Tech.